Maraba da zuwa wannan tasha mai suna
Annur Studio.
Ka danna like, ka yi subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa.
Waƙoƙi guda biyu na Nura M Inuwa da kuma Umar M Sharif. Kuma wayannan waƙoƙi sun ilmantar sun kuma faɗakar, inda wannan waƙoƙi za mu sako muku su a cikin wannan shiri namu a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Arewa Speaker. A yau ma muna ɗauke da wasu waƙoƙi guda biyu wanda wayannan mawaƙa suka rera su kamar haka. Mawaƙan su ne Umar M Sharif da kuma Nura M Inuwa. Kuma wayannan waƙoƙi waƙoƙi ne da suke cike da ilimin rayuwa, kuma sun ilmantar, sun faɗakar, sannan kuma sun nishaɗantar ta wani ɓangare. Mai saurare, kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, kar ka manta idan baka danna mana subscribe ba, ka danna mana wannan kalmar mai suna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all, domin ta haka ne kaɗai za ka dinga samun sabbin bidiyoyinmu da shirye-shiryenmu a daidai a kowane lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode, mu shiga cikin shirin. Waƙa dai ta farko da za mu fara sako muku a cikin wannan shiri, ko kuma in ce wannan bidiyon namu na yau, ita ce waƙar Umar M Sharif mai suna Wayyoni. Kuma wannan waƙa ta Umar M Sharif mai suna Wayyoni waƙa ce wadda ya sake ta sati 3 da suka wuce. Ma'ana dai wannan waƙa sabuwa ce, kuma wannan waƙa ta zo ne a cikin albam ɗin nan nasa mai suna Farin Jini, wanda kuka yi tsimaye kuma kuka daɗe kuna jiransa, inda a halin yanzu Umar M Sharif ya riga da ya saki albam ɗin. Kuma wannan waƙa wadda za mu sako muku a yanzu mai suna Wayyoni tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da suka taka muhimmiyar rawa ta gani ta faɗa a cikin wannan albam mai suna Farin Jini. Kuma wannan waƙa cike take da ilimi da kuma ilmantarwa da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Duk da cewa wannan waƙa Umar M Sharif ya yi ta ne akan faɗakarwa da kuma tunasar da mutane su san halin da suke ciki. Kuma wannan waƙa za ta tuna maka mahaliccinka sosai da sosai. Kuma wannan waƙa waƙa ce wadda take cike da ilimi sannan kuma da wa'azi a cikin wannan waƙa. Tun ba tare ɓata lokaci ba, za mu sako muku wannan waƙa ta Umar M Sharif mai suna Wayyoni. Tun zai ba tare ɓata lokaci ba, ga wannan waƙa.
Kar da ka zan mai shagaltuwa, gun nema kai ta damuwa, ibada ba ka san zuwa, hakan ba alkhairi. Numfashi na ta raguwa, mutuwa ce ne take zuwa.
Wannan waƙa ta Umar M Sharif kenan mai suna Wayyoni kuka saurara a daidai wannan lokaci. Kuma da fatan kun ilmantu da wannan waƙa ta Umar M Sharif mai suna Wayyoni. Kuma da fatan kun wa'azantu da wannan waƙa, kuma kun nishaɗantu da wannan waƙa tasa mai suna Wayyoni. To yanzu ba ta ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu tafi zuwa ga waƙar Nura M Inuwa mai suna Kiɗan Samari. Wannan waƙa ta Nura M Inuwa mai suna Kiɗan Samari waƙa ce wadda Nura M Inuwa ya sake ta shekara 4 baya a cikin albam ɗinsa mai suna Ɗan Magori. Kuma ita ma wannan waƙa cike take da wa'azi da kuma ilmantarwa da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa duka dai a cikin wannan waƙa. Kuma wannan waƙa tana nusar da matasa da su tashi tsaye domin su nemi aikin yi, su daina zaman banza, sannan a gujewa shaye-shaye da duk aikata wani abubuwa wanda za su jefa ka cikin dana sani a rayuwarka ta gaba. Kuma wannan waƙa ta Nura M Inuwa tana nuna matasa cewa su san gobensu, su san su farga tun kafin dare ya yi musu. To yanzu ba tare ɓata lokaci ba, ga wannan waƙa ta Nura M Inuwa mai suna Kiɗan Samari.
Kuma zo ku ji ga kiɗan samari, jirge ai dole sai da gari, wa za ya bi tawagar zirari, ina gaji ko kuke da gani.
To wannan waƙa ta Nura M Inuwa kenan mai suna Kiɗan Samari kuka saurara, kuma da fatan ita ma kun ilmantu kuma kun nishaɗantu da wannan waƙa ta Nura M Inuwa mai suna Kiɗan Samari. Duka duka dai a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu. Ina fata kun ilmantu da wayannan waƙoƙi guda biyu ta Umar M Sharif da kuma ta Nura M Inuwa. Kuma da fatan an wa'azantu da abubuwan da suka faɗa, kuma an ilmantu da abubuwan da suka faɗa a cikin wayannan waƙoƙi. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba, amma kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin ta haka ne kaɗai za ka dinga samun sabbin bidiyoyinmu da shirye-shiryenmu a kowane lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.